أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر الأحد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkanku da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri da muke kawo muku daga harami na Imam Hussein salawatullahi wa salamu alai, shugaban shahidai, da muke kawo muku wannan shiri a wannan tasha ta kuta Alwilaya TV Hausa. Kuma kada a manta dai shiri ne da yake zuwa muku kai tsaye. To yau ma dai cikin ikon Allah muna tare da babban bakon namu, wato Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. Gafata malam, barkanku da karisowa. To masha Allah. To masu kallon mu, kafin mu je ga shirin kai tsaye akwai wannan sako, sai mu kalla tare. To masu kallon mu, barkanku dai da kasancewa tare da mu a wannan shiri da muke kawo muku kai tsaye daga na harami na Imam Hussein alaihi salam da kuma dan uwansa Abul Fadl Abbas. To kamar yadda muka alkawarta muku cewa dai yau ma dai za mu kawo muku ci gaban shirin tare da wanda za mu gabatar, wato tare da babban bakonmu shine Sheikh Yusuf Umar Judi. Gafata malam, barkanku da karisowa. To gafata malam, sakamakon wannan waje da muke mai albarka, wato harami na shugaban shahidai Imam Hussein alaihi salam da kuma dan uwansa Abul Fadl Abbas, wanda kamar yadda kuka yi bayani wannan rayuwa ta Imam Hussein rayuwa ce take cike da darussa. Kaɗan daga cikin darussa ɗin da Imam Hussein alaihi salam ya koyar da mu shine samar da abubuwa waɗanda suka shafi na sadaka tijariya. To kuna yi mana bayani jiya kamar yadda kuka ɗauko bayani, sai zamto lokaci yayi. Insha Allah yau ma za mu dawo zuwa gare ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد
وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum. Azama Allahu ujurakum wa taqabbal a'malakum.
Ilahi amin, ilahi amin.
Malam Shafi'u, kamar yadda ka ambata juyayin Imam Hussein alaihi salam, ko muka kalli tafarkin Imam Hussein alaihi salam, akwai darussa masu yawa da za a ɗauka, ko kuma da ta'abirin da muka yi juyayi a kan shi makaranta ce mai ɓangarori mabambanta.
daban-daban
Illa kawai waɗannan zaman makiɗin na yi ƙoƙari ne ya zama na yi ishara ga abubuwan da suna da alaƙa, ko in ce wasu daga cikin abubuwan da suna da alaƙa da rayuwarmu ta yau da kullum.
Gaskiya.
Wani abu da muke buƙatar mu koya daga Imam Hussein alaihi salam, kama daga abubuwan da muka yi ishara na sadaukarwa har ya zuwa ga abin da yake da alaƙa da umarni da ma'arufi da hani da mai kyau. Akwai wani abu da muna da buƙatar shi koyaushe mu halarto da shi, musamman abubuwa guda biyu zuwa uku. Abu na farko, duniya ɗin nan duniya ce ta sababi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara, ya ƙaddarta, ya yanke hukunci. An ɗauki alƙalami, takarda ta bushe, cewa wannan duniya ɗin duniya ce da ya tsara ta akan asasin sabubba.
Wato akwai dalilai, in kaga abu kaza ya faru dalili kaza.
Akwai dalilin aukuwar shi. Wani lokaci zai iya yiwuwa mu kai ya zuwa ga dalilin a hange na farko, wani lokaci kuma zai iya yiwuwa muna da buƙatar mu tsananta bincike kafin mu gane dalilin. Muhimmi, wannan duniya duniya ce ta sabubba.
Wato ya yi kama da abin da ake ce ma a likitanci suke cewa in kana so ka magance matsala, ka gano abin da ya haifar da menene wannan matsala ɗin.
Ka san tushen. Gaskiya. Gaskiya ne sosai.
Wannan duniya ɗin ta gini ne akan asasin aiki. Ƙoƙari, ɗan adam in ya yi himma da ƙoƙari, ya zaɓi hanyar da ta kyautu da dacewa, a wannan lokacin ne ƙaddara Allah take hukunta Allah ya sanya mishi albarka a rayuwar shi.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Ma damar kuma bai kama hanya ba, wannan yana nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba zai dafa mishi ba. Abin nan da Malam Bahaushe yake cewa Allah ya ce tashi in taimake ka.
Tashi in taimake ka. Tabbas kuwa.
Wannan wani abu ne da so da yawa Malam Bahaushe mukan faɗa matsaloli.
A baki.
Wannan yasa wani lokaci zaka ga maka ce ma mutum wannan duniya ce ta sababba, so zai ka ga yana cewa to ya abu kaza ya auku, shi bai san dalilin shi ba.
Ta sababi.
Wanda babu shakka babu kokonto ba wani abu ba ne wala Allah wanda za a ci kila ruwaya ce ko wani abu da ɗan adam zai inkarin shi.
Gaskiya ne.
Na farko wata hakika ce da Alkur'ani ya tabbatar da ita, kuma hankali salimi yana hukuntawa.
A bayyane take. Tabbas. Tabbas.
Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laisa lil insani illa ma sa'a.
Illa ma sa'a.
Ɗan adam baya da komai sai in ya miƙe.
Sai in ya miƙe abin da ya yi ƙoƙari kawai. In ka tashi Allah zai taimake ka.
Saboda Allah zai taimake ka. Wa anna sa'ayahu, Allah ya ce sawfa yura.
Sawfa yura.
Duk natijar aikin shi ne zai zama cewa an gani. Ba ana cewa wala Allah wani lokaci ba zai ci albarkacin wani ba, la, shi ma albarkacin ta yana da sababba.
Gaskiya. Sosai kuwa.
Muhimmi duniyan nan in mutum yana so ya hassala, ya samar da wani abu mai kyau, ya samar da rayuwa mai kyau, to yana da buƙatar ya yi sa'ayi, ya tashi, ya miƙe, ya yi fafatuka har ya kai ya zuwa ga wannan natija ɗin.
Kuma gata malam, kamar yadda kuyi bayani a jiya, kada mutane fa su ɗauka muna nufin cewa addu'a da sauransu ba su da nasu tasirin. Amma sai mutum ya tashi ya miƙe, sannan kuma sai ya bi da addu'a.
Yawa shine ai abin nan shi ma Bahaushe yana faɗa shi.
Gaskiya sosai kuwa.
In ka karanta idza waqa ka yi idza qafa. So ba akwai addu'a kowanne abu da muhallin shi.
Sosai kuwa.
Shi wani lokaci in muka canza ma abu muhalli, so ba dole ya ba da natija ba.
Tabbas. Ma'ana ba gaskiya.
Wannan yasa zaka ga ko abu ne aka samar da shi ne yau da kullum, ga asalin abin da ya sa aka samar da shi. In mutum ya ce ba zai yi amfani da shi da surar da aka samar da shi ba, zai danƙara mai wani sabon abu ne, so wani abu ne da zai ta wahalar da shi.
Ka gani? Sosai kuwa, za a je a yi asara ne kuwa. Gaskiya sosai kuwa.
Ƙa'ida ɗin wannan duniya ɗin, wannan yasa da a ce ba wani abu ne da ya gina akan aiki da motsawa ba, da ƙasashen da ba ruwansu da Allah da ba su samu ci gaba ba.
Gaskiya.
Da ƙasashen da muminai suke da arzikin muminai kamar irin ƙasashen mu insafi, sawa'un da al'umman musulman mu da kiristocin mu, in ka kiyasta su da wasu da suke wasu ƙasashe, zaka ga musulman mu insafi suna da imani, kiristocin mu suna lizimtuwa da addini.
Gaskiya, gaskiya. Da kiristocinmu. Gaskiya. Gaskiya sosai.
Amma kuma tare da haka zaka ga waɗancan sun fi mu ci gaba.
Gaskiya.
Saboda me yasa? Ba wani abu ba ne kawai da yake da alaƙa da lizimtuwa da addinin da babu aiki ba.
Wasu da dama ma za ka gafata malam ba ruwansu ma da addinin. Amma sakamakon wannan miƙewa da kuka yi bayani, matuƙar sun miƙe, Allah ba ruwan shi da cewa sai musulmi ko ba musulmi ba. Duk wanda ya miƙe Allah ta'ala zai taimake sa.
Wannan kaga illa kawai ba ana cewa da Allah wani zai ce to imanin bai da rawa, la, imani yana da rawa.
Yana da rawa.
Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala alqur'ani ya faɗa, wanda ya ji tsoron Allah zai azurta shi ta hanyar da baya zato da tsammani.
Gaskiya. Tabbas. Baya zato.
Illa wannan baya nuna kar ya sa'i. Mi wannan ayar take cewa? Lokacin da ya motsa yana aiki, in ya hada da tsoron Allah, akwai hanyoyi masu yawa da shi bai san su ba.
Za su buɗe.
Allah da kanshi zai nuna mishi waɗannan hanyoyi.
Gaskiya wasu abubuwan bai taɓa tsammani ba zai gansu.
Bai taɓa tsammanin su ba, Allah subhanahu wa ta'ala zai lurar da shi cewa eh, wannan hanyar da ka buɗe, in na yaran matasa cewa zai zama duk abin da ya ɗora hannun shi sai ya koma arziki.
Allah zai haskaka masa. Tabbas. Ya ɗora hannunsa shikenan.
Wannan a muhallin shi. Amma ƙa'ida ta asasi yana da buƙatar ya motsa shi kanshi. Tsoron Allah da ya yi, Allah ya buɗe mashi hanyoyi, aiki ne. Tunda tsoron Allah ba wani abu ba ne da yana zaune babu aiki ya kai ya zuwa ga matsayi na tsoron Allah.
Tabbas.
Muhimmi Abu na farko da muke da buƙata, muna so mu canza al'amura, mu inganta al'amura, muna da buƙatar mu yi aiki.
Tabbas.
Wannan rudar kai ne ɗan adam ya ɗauka zai iya gyara al'amura ko al'amura za su iya gyaruwa ba tare da an yi aiki ba.
Ya kwanta. Gaskiya ne.
Allah subhanahu wa ta'ala wannan duniyar dai da ya sauko da Adamu da Hawwa'u a ciki bai tsara ta akan abubuwa su gudana ba tare da ɗan adam ya yi aiki ba.
A kwance ba. Na malam. Kuma malam, za mu ga yanzu hatta abubuwan da ke gudana a yau da gobe na rayuwarmu, kai hatta ƙananan yara ma da ba hankali sosai suke da shi ba.
Wannan yasa
Za ga yanzu yaro yana buƙatan ya ji cikin shi da yunwa, kaga dole yakan tashi ya nemi abincin nan.
yawa, saboda haka ɗan adam bayan da za a yi a wannan duniya ɗin waya haƙƙaƙa wani abu ya kai ga natija da babu aiki a ciki.
A kwance. Gaskiya ne.
Dole yana da buƙatar ya yi aiki.
Tabbas.
Ma damar kuma bai yi aiki ɗin nan ba, su wanda ya aiki to sai ya riga shi ci gaba.
Gaskiya ne.
Wannan yasa kuma al'umman musulmi da muka zauna ba mu yi aiki ba, wannan akwai buƙatar kowane ɓangare ya zama an wuce mu, balma mafarki muke waɗanda suka yi aiki ƙasashenmu su koma irin nasu.
Gaskiya ne. Mafarki ne. Mm.
Wannan yana nuna cewa in muna so mu samu ci gaba, mu rayu rayuwa ta Allah da Annabi, mu samu rabbana fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, muna da buƙatar mu tashi mu yi aiki.
Gaskiya. Mm. Gaskiya.
Wannan abu na farko. Wannan yasa Imam Husaini alaihi salam bai wadata da ya zauna ba.
Gaskiya sosai.
Abu na biyu da muke da buƙatar shi shine cewa za mu iya. Saboda wani lokaci ɗaya daga cikin abin da yake cutuwar ɗan adam, musamman a irin al'ummarmu da sakafar mu, wani lokaci zaka ga wani ba'alin mutum da ba zai yi a ce kowa ba yana ganin akwai abin da ba zai iya ba.
Gaskiya. Mm. Ba zai yi duka ba. Ba zai iya ba.
Duk mutumin da a tashin farko ya ɗora hannun shi akan al'amari ya ga ba zai iya ba, a ƙa'ida ta duniyar masu hankali wannan ku karanta mishi Fatiha kawai, Allah ya ji kanshi ya gafarta mishi.
Mm. Shikenan kawai. Tun daga nan ya faɗi. Gaskiya. Gaskiya.
Wannan yana nuna ya kasa. Yana da buƙatar ma damar ƙa'ida wani yawa tashin farko duk wani abu da ɗan adam ya yi shi a duniyan nan, wannan yana nuna kai ma za ka iya.
Tashin farko ya ji cewa zai iya. Za ka iya matuƙar ka miƙe.
Wannan yana da buƙatar illa kawai ka yi ƙoƙari. Zai iya yiwa wani kila a ƙanƙanin lokaci ya kai, ba wani ba mushkila.
Mm.
Wala Allah kai in ka tashi ba a ƙanƙanin lokaci ba ne, muhimmi ma damar ka dage ka ci gaba, to zai zama cewa za ka iya kaiwa ga abin da ya kai.
Tabbas.
Wannan yasa za ka ga ruwayoyi masu yawa, mai ƙwanƙwasa ƙofa an yi kusan menene a buɗa mishi.
Mm. Buɗe masa sosai kuwa.
Wannan yasa Malam Bahaushe yake cewa mai haƙuri kan dafa dutse.
Mm. Yana tare sosai kuwa.
Saboda haka in yayi haƙuri, dutse da ake ganin ba zai dafu ba, amma menene zai iya dafa shi.
Mm.
Muhimmi ni me nake so in ce, tashin farko muna so mu canza rayuwarmu, sawa'un rayuwa ce ta ɗaiɗaiku, rayuwa ta al'umma.
Mm. Mm.
Muhimmi abin da ya dame ni a wannan bahasin rayuwa al'umma, wannan wani abu ne da muna da buƙatar mu ji za mu iya canzawa, za a iya gyarawa.
Gaskiya ne. Tabbas.
Ba wani abu sunan shi da ba zai taɓa yiwuwa a gyara shi ba, la babu shi. Ma damar wani abu ne gashi samuwa ya yi, to wani abu ne da zai iya karɓar gyara.
Shi sa gata malam, abun mamaki sai ka ga mutanenmu wasu sai ga ƙabila guda ko kuma a'a zuriya guda sun taso a talauci. Sai su rinƙa ganin cewa kamar a'a wannan talaucin gada suka yi ko abin da ya kama da haka. Alhalin ba su tashi ba ne, ba su miƙe ba ne, da sun miƙe sun ji za su gyara. To Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake su kamar yadda kuka yi bayani. Ta iya yiwuwa ƙila ba da wuri-wuri ba. Ƙila in ka miƙe ka fara sanya muƙaddima, ɗanka in ya zo zai ci gaba a kai sai ga wataran ya zama labari.
Sosai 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 sosai. Saboda shi ba wani da musamman ma wannan nukɗar yana ɗaya daga cikin wani lokaci abin da yake kashe mu.
Mm.
In mutum ya ce tale-tale iyayen shi daga kakannin shi haka suka taso, wannan duk ya gini ne akan ba mu yi niyya da azama za mu canza ba.
Mm. Shikenan. Gaskiya.
Saboda lokacin da muke so mu canza, muna da buƙatar mu yarda da cewa eh za mu iya.
Gaskiya.
Abu na gaba da zan yi ishara da nuni a kai shine lissafi da tsari.
Gaskiya. Dole.
Bayan mun yarda duniyan nan ta ginu akan sababba, na biyu kuma ba wani abu da wani ɗan adam zai yi a duniyan nan wanda ba za mu iya ba.
Na farko. Mm. Ba zai iya ba.
Bal ma in na yi ta'abirin asaidul Imam, mu muka fi kowa cancanta mu iya, saboda mu muka yi imani da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam mai muqamin qaba qausaini aw adana.
Gaskiya. Cancanta mu iya. Mm. Gaskiya. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Mu muke da alqur'ani, mu muke da abubuwan da musulunci ya zo mana da shi.
Gaskiya. Sosai. Gaskiya ne.
Saboda haka wani abu wani wanda bai imani da wannan bai yayi aiki, mu ji ba za mu iya ba. Wannan yana nuna addinin da muke faɗa shine cikamakin addini, addinin da annabin da muke faɗa shine fiyayyen annaba, wanda yana nuna cewa alhaq wal insafu a baki muke Faɗa a zuciyarmu imanin bai tabbata ba, illa da ya tabbata ya kamata a ganmu mun wuce kowa da kowa.
Gaskiya. Mm. Akwai alaman tambaya, ya kamata mu ƙara taimakon. Gaskiya, sosai.
Saboda haka abu na uku da muke da buƙata shine menene? Lissafi da tsari.
Dole.
Saboda madamar kana so ka kai ya zuwa ga natija, so kana da buƙatar ka lissafa. Wannan yasa kuma in muka kalli rayuwar Imam Husaini alaihi salam, ya yi lissafi a gurin ina ne zai sadaukar da rayuwar shi. Imam Husaini alaihi salam a dunkule ya sani sawa'un ya zo garin Karbala ko kar ya zo Karbala, sai an shahadantar da shi.
Tabbas Wannan haka yake.
Wannan wani abu ne sananne. Masu gudanarwa a wannan lokacin, tun Imam Husaini alaihi salam yana Madina, suka yanke hukuncin cewa a shahadantar da Imam Husaini.
Garin Madina. Ko a nan ne kawai za su shahadantar da
Saboda haka Imam Husaini alaihi salam ya zauna Madina, ya je garin Makka, ya zo Karbala, ya tafi Yaman, kamar yadda su Ibn Abbas suke ce mai duk gurin da zai tafi ma damar yana raye.
Dole dai shahadar nan ita ce.
Shahada ce makomar shi. Wani abu ne da masu gudanarwa a wannan lokacin sun yanke. Illa menene tsarin da Imam Husaini alaihi salam ya yi? Shine menene? Yaushe ne, a ina ne zan yi shahadar ya ba da tasiri?
Gaskiya, basira kenan.
Wannan wani abu ne da muna da buƙatar lissafi a komai, a ina ne za mu aje al'amuranmu.
Tabbas.
A garin Madina an nemi ya yi mubaya'a. Ya ga dama a nan garin Madina ɗin, lokacin da gwamnan Madina ya nema, ya ce mishi ba zan yi Duk abin da zai auku ya daɗe bai auku.
Ya ce ba zan yi ba. A nan ya auku.
Amma Imam Hussein alaihi salam ba haka yi ba. Me yasa? Saboda a Madina ko ya yi shahada, shahadar shi ba za ta ba da tasirin da take badawa a yanzu.
Gata malam, wanda a wannan lokaci za ka ga 'yan kwayaki ne ma waɗanda suke biyayya ga gidan manzan tsira, manzan rahama.
Banda wannan, wani abu ne mai sauƙi, gidan gwamnati ne.
Sosai, za a batar da abun shikenan.
Ya aka ya je gidan gwamnati? Wala Allah za a iya zargin shi da kila ya je ya kai hari ne ko wani abu mai sauƙi, ya zama cewa ko a ba shi guba, ya zama cewa bayan kwanaki ne zai yi shahada, ila akirul qa'ima. Muhimmi, duk wanda ya karanta tarihi ya san cewa lokacin da gwamnan ya neme ya yi mubaya'a, ba bai yi mai irin maganar da ya yi ba cewa haihata min nazilla ba.
Haihata min
La, ya san cewa a nan gurin ina da buƙatar in fita gidan gwamnati.
Tabbas.
Saboda in na fita gidan gwamnatin shine abin da zai taimaka min gurin in haƙƙaƙa hadafi na na kawo gyara a al'umma, amma in ba da jini na a wannan muhallin ba zai haƙƙaƙa wannan hadafi ba.
Sannan kuma mu fita da al'umma ta yadda saƙon zai isa.
Saboda wani abu ne da saƙon ba kawai saƙo ba zai isa ba ne, ai ba za a ma san me yasa ya ba da jini din ba.
Kwata-kwata ma za su rufe. Gaskiya.
Zai zama ya ba da jini ne a wani abu da mutane ba su san me ya faru ba.
Gaskiya.
Saboda haka ya kawo uzurin cewa mubaya'an nan kun fi so in yi ta a tsakanin mutane, dama kuna so ne in yi saboda mutane su karɓi wannan shugabancin naku, wannan ku bari in zo cikin mutane in yi.
Jama'a, Tunda mulki ake
Daga nan Imam Hussein alaihi salam ya zama cewa ya samu damar ya fita daga wannan gidan, wanda tun a nan gurin ya ga dama ya ce haihata min nazilla kamar yadda ya faɗa a Karbala, amma kalla, a nan gurin ya sani cewa ba zai ba da natija ba. Lokacin da yake so ya fita garin Makka, garin Madina zuwa Makka, ya ga dama ya bi barauniyar hanya kamar yadda su Ibn Zubair suka bi.
Sosai.
Amma Imam Hussein alaihi salam yana da buƙatar ya bi hanya, ba kawai wai saboda shi ɗan Ali ba ne, ɗan jarumai ba ne, la, bin barauniyar hanya wani abu ne da zai ba masu neman kisan shi damar su kashe shi a matsayin wani mai laifi.
Sosai kuwa.
Za a ce to bai yi laifi ba, me yasa ya bi barauniyar hanya?
Me yasa yake ɓuya?
In dai kawai ya fita ne da sunan fita ne yau da kullun, ya bi hanyar da aka saba, amma bin barauniyar hanya yana nuna ya san laifin da ya baya da gaskiya. Wannan yasa Imam Hussein alaihi salam yana so ya rufe wannan kafaɗin, ya bi menene hanyar da ta kyautu da dacewa.
To gafata malam, idan ba damuwa za mu ba ku haƙuri Da yake ana mana ishara cewa ya kamata mu je hutu na ɗan gajeren lokaci.
La, ba mushkila malam.
To masu kallon mu, da fatan dai kuna tare da mu kuma kuna bibiyan mu a cikin wannan shiri da muke kawo muku kai tsaye daga harami na shugaban shahidai, wato Imam Hussein alaihi salam, a waɗannan kwanuka na tattakin 40 kenan da ake gudanarwa a wannan wuri mai albarka. To da fatan za ku kasance da mu, za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, idan mu dawo za mu ɗora muku daga inda muka tsaya, sai ku biyo mu. Masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu a wannan shiri da muke kawo muku daga wannan wuri mai albarka na harami na Imam Hussein, wato Sayyidu Shahada, da kuma ɗan uwansa Abul Fadl Abbas.
To masu kallon mu kuma muna miƙa godiyanmu ga waɗanda suka taimaka domin a zuwan waɗannan shirye-shirye, musamman na wannan wata da kuma watan da ya gabata kenan, da suka ba da gudunmawa. Muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kuma insha Allah kafin mu rufe wannan shiri din za mu yi musu ziyara ta musamman, fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya musu bukatunsu baki ɗaya. To gafata malam, ina jin kafin mu yi ziyara din za mu sake dawowa da gare ku, kila in ya so ƙarshe-ƙarshe a ba mu dama sai mu karanta musu ziyara din insha Allah.
Yawa, to shi Malam Shafi'u, abin da nake cewa, duk wanda ya kalli a fitar Imam Hussein alaihi salam zai ga cewa wani abu ne a lissafi, a tsare Imam Hussein alaihi salam ya yi duk wani abu da zai bar shubha ko kwanto, ya yi ƙoƙari ya rufe shi. Kamar yadda da ya zauna garin Makka, shi ma a ƙarshe fita ya yi. Wanda babu shakka za ka ga akan kawo magana cewa garin Makka yana da kima da daraja, wannan babu shakka, babu kokwanto.
Wannan ba wanda yake kokwanto.
Imam Hussein alaihi salam ya yi la'akari da wannan, illa da kanshi ya faɗa cewa duk gurin da yake fa shahadantar da shi za a yi.
Kawai shine.
So garin Makka yana da buƙatar ya bar shi saboda wani abu ne da ba zai haƙƙaƙa mishi hadafin shi ba. Wani abu ne da ana aikin hajji kwantan ɓauna za a yi mishi, zai zama cewa an zubar da jinin shi a wani muhalli mai kima da daraja, sannan a ƙarshe kuma bai ba da natija ba, saboda za a iya cewa rigima ce tsakanin shi da wani ta ɓarke, ko wane ne ya shahadantar da shi.
Ta ɓarke.
Gwamna ya zo ya ce zai zo ya yi bincike, zai hukunta wanda yake da hannu a kai, za a iya kama ma wanda aka sa ya kisa din.
Malam, gashi nan yanzu a wannan lokutan muna ganin irin waɗannan abubuwa.
Yawa sosai, wanda ya kisa din ya zama cewa an hukunta shi, an kashe shi. Muhimmi wani abu ne da wannan yasa lokacin da sai Ibn Umar, Ibn Abbas suke gaya ma Imam Husaini kar ya tafi Karbala ila akirul qa'ima, duk suna gaya mishi wani abu ne da alhaqu wal insafu ya fi su sani.
Gaskiya sosai kuwa.
Na farko ya fi su sanin mutanen Karbala ɗin nan, mutanen Iraki ya fi su sani, saboda tare da shi Imam Ali alaihi salam ya rayu a cikin su. Saboda haka ya fi su sanin su. Sannan na farko ba yaro ba ne, balantana a ce kila samartaka take ɗauka shi, su kila sun fi shi zama da
Gafata malam, kuma ga kankat mutumin da yake ma'asumi.
Ƙari akan wannan, Malam Shafi'u, ƙarshe su ce sun ji ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce in ya je Karbala zai yi shahada, yana gurin Jibrilu alaihi salam ya zo ya faɗa. A koma ma ruwayoyi a gani, wasu ruwayoyin na Ummu Salama tana faɗa ta tarar da ma'aiki rungume da Imam Husaini yana kuka. Saboda haka abin da ma'aiki ya faɗa akan shi, in bai fi su sani ba, to su ba su fi shi sanin su ba. Ƙari akan wannan, mutanen Iraki ya fi shi sanin su. Alhaqu wal insafu, da dalilin cewa menene? Tare da baban shi ya rayu a cikin su. Tare da shi aka rayu, duk gurin da Imam Ali alaihi salam ya rayu da ya suka yi mu'amala da Imam Ali, ya suka yi mu'amala da Imam Hassan, tare da Imam Husaini alaihi salam akai. Muhimmi illa me yasa Imam Husaini alaihi salam ya zaɓi wannan muhalli din na Karbala? Saboda shine abin da zai taimaka gurin haƙƙaƙa mishi hadafin shi na umarni da mai kyau da hani da mummuna da surar da zai farkar da al'ummar musulmi, wanda kuma wani abu ne ya haƙƙaƙa. Wannan yasa a duniyar tarihi ba wani mai binciken tarihi face in ya zo waƙi a Karbala sai ya yarda da cewa a nan gurin an saki tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wa
Saboda kamar yadda ku yi bayani, shi Imam Hussein ya yi ƙoƙari duk wani abu da zai haifar da shubha ya yaye ma mutane.
Ya yaye ma mutane shi, bai bar wani abu da zai zama ya zama uzuri na wanda zai bibi mu ya auku ba face ya yanke mai uzurin cewa ka sani waɗannan sun tashi a turbar ma'aiki, wannan abin da ake ba addinin manzon Allah ba ne, wannan abin ba shiriya ba ne. Wannan na kawo shi ne a matsayin misali cewa madamar muna so mu ci gaba a rayuwarmu, sawa'un a rayuwa ce ta wannan ko a umarni da ma'arufi ne, muna da buƙatar lissafi da tsari mai kyau, mai tsarin da zai haƙƙaƙa muna hadafinmu, wanda ma al'asafi shadid yana ɗaya daga cikin abin da za mu iya cewa nau'an ma in ka kalli al'adar malam Bahaushe, kaga za ka ga mafi yawa abin an tsari ma akan ɗauka na bature ne, alhaƙu wal
Gaggawa kawai ake yi.
Yawa, alhali wani abu ne da Musulunci ya zo da shi. Wannan yasa Imam Sadiq alaihi salam a dunkule yana cewa alamar mumini shine lissafi da tsari.
Tabbas.
Ƙa'ida yana nuna in muka ga mai lissafi da tsari, mu ce wannan mumini ne.
Mumini.
Sai in ta bayyana ashe ba mumini ba ne, sai mu ce Allah sarki, ga wani da lissafi da tsari amma ba mumini ba.
Akasin haka kuma idan aga wanda bai da lissafi, kaga ba mumini ba ne.
mu ce ba mumini Sai dai in ta bayyana mumini ne, mu ce Allah sarki, mumini ba lissafi ba tsari.
Mara lissafi,
Muhimmi wani abu ne da madamar muna so mu samu ci gaba, muna da buƙatar lissafi da tsari a abin da muke so mu. Kuma wannan ne zai iya taimaka muna mu haƙƙaƙa hadafi. Mai Imam Hussein alaihi salam ɗaya daga cikin abin da yake so ya ce mana, gyara yana da buƙatar lissafi da tsari. Sadaukarwa ma kana da buƙatar ka lissafa A ina ne za ka sadaukar, Sadaukarwar da za ta ba da tasiri, tunda musulunci kuma in muka kalli umarni da mai kyau da hani da mummuna, me yasa musulunci ya kawo umarni da mai kyau da hani da mummuna?
Ka lissafa. Ya kamata ka sadaukar.
Ba kawai Allah yana so ba ne kawai ka faɗa ko bai yi amfani ba shikenan, la.
Abu ne da ya tsara su cikin hikima.
Allah yana so mai kyau ɗin nan in ka yi umarni da shi ya haƙƙaƙa a doron ƙasa. Mai hani ɗin nan da mummuna in kai hani da shi ya haƙƙaƙa.
Ya haƙƙaƙa.
Ba Allah subhanahu wata'ala kawai yana so ka yi sauke nauyi ba ne, la, sauke nauyin Allah yana son shi, amma kuma tare da sauke nauyi Allah yana so ya ba da tasiri. Tunda in aka ce kawai amfanin umarni da mai kyau da hani da mummuna shine kawai a yi shi ko da a doron ƙasa ba mai kyau ba mummuna, to me amfanin wannan dokar?
Kawai shine a sauke abu umarni. Gaskiya, menene amfaninta?
Wannan saboda haka mai umarni da ma'arufi da hani da mummuna yana da buƙatar ya bi hanyoyi da salon da mai kyau ɗin zai haƙƙaƙa a bayan ƙasa, mara kyau ɗin za a kawar da shi.
Wannan shine abin da ake cewa haƙiƙanin basira. Duk abin da mutum zai zamto akwai basira a cikin lamari din.
Yawa, wannan yake ishara da nuni da al'umman musulmi, musamman waɗanda suke jin yare na, nakan waje magana ya zuwa gare su Hausawa, muna da buƙatar a komai namu ma damar muna so mu kawo ci gaba, muna da buƙatar lissafi da tsari. Imam Ali alaihi salam yana cewa lissafi da tsari shine rabin rayuwa. In kana da lissafi da tsara al'amura, zai zama cewa kayi rabin rayuwa. Yanzu abin da ya rage kana da buƙatar ka kammala rabi.
Abin rabi ne yanzu.
Wani abu da yake da mahimmanci a juyin juya halin Imam Hussein alaihi salam, hangen nesa. Imam Hussein alaihi salam bai yayi wani abu ba ne da kawai yana so iya wancan lokacin ya ba da tasiri shikenan ya wuce.
Ya wannan lokacin ya ba da tasiri, shikenan.
Lala. Imam Hussein yana so yayi wani abu ne da zai zama gada tsakanin daidai da ba daidai ba.
Gaskiya, ƙarya da gaskiya.
Wannan ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan shahadar Imam Husaini ya yawaita magana akai, ya yawaita kuka akai, saboda ba wani abu ba ne da ana so a yi shi dan wani lokaci shikenan ya riga ya wuce ba. Wannan yasa limaman shari'a ka cokar duk wanda ya zo ya mahimmantar da al'amarin Imam Husaini alaihi salam, saboda wani abu ne da ake so ya wanzu.
Salamullahi alaihi. Sai ya bi wannan. Gaskiya. Malam, gashi kuma idan mu duba za mu ga cewa lallai al'amarin ya haƙƙaƙa shekara 1000 da wani abu yanzu kaga ana ta tafiya.
Balma kullum aka wayi gari shekara bayan shekara ƙara bunƙasa yake.
Abubuwa na ƙara fitowa Sosai kuwa.
Me fa'idar wannan? Cewa duk abubuwan da muke tsayuwa da su kada mu kalli yanzu. Wanda ma'al asafi shadid, ɗaya daga cikin abin da muke da shi a al'adar mu wanda muka zaman mu kanmu, muna da gaggawa in na yarenka.
Wallahi, gaggawa.
Muna so yanzu yanzu a yi al'amari a gama.
Shikenan a yi a gama.
Wannan yasa komai namu gaggawa muke. Ni yanzu misali in neman kuɗi ne, yanzu nake so in zama mai kuɗi.
Yanzu nake so na yi kuɗi. Wace kasuwa ce yanzu zan yi kuɗi kawai?
Wace hanya ce, wace sana'a ce za ta ba da kuɗi yanzu yanzu nake so in yi. Kila rayuwa aure ce, yanzu yake so ya aure, kila ƙara aure zai yi yanzu yanzu.
Yanzu yanzu kawai,
Komai namu zaka ga menene akwai gaggawa a ciki, wanda mabiyi Imam Husaini alaihi salam yana da buƙatar kallon nan gaba. A rayuwar mabiyi Imam Husaini alaihi salam ba wani abu sunan shi gaggawa.
Hangen nesa.
Na yi ta'abirin Shahid Mutahhari yake cewa yana da buƙatar mutum ya rinka menene tanabbu'i da ba da labarin me zai auku nan gaba.
zai auku a gaba.
Wa illa ko kana bin Imam Husaini alaihi salam kuma kana so kai umarni da mai kyau da hani da mummuna, amma yanzu kake kallo.
Ina.
Wannan yana nuna wannan aikin naka in ma ka haƙƙaƙa nasara to na ɗan wani lokaci
Gaskiya ne. To gabata malam, muna godiya sosai. Ana yi mun ishara da cewa ya kamata mu sake komawa hutu na ɗan gajeren lokaci. Idan mu zawo insha Allah za mu sake waiwayowa zuwa gare ku. To masu kallon mu, da fatan kuna tare da mu kuma kuna bibiyar mu a cikin wannan shiri, kuma kuna jin daɗin wannan shiri da muke kawo muku kai tsaye daga wannan bigiri mai albarka. Da fatan Za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. Idan mu dawo za mu ɗora muku daga inda muka tsaya, sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu, kuma kamar yadda muka yi alkawari insha Allah yanzu za mu karanta ziyara ga masu kallon mu, musamman waɗanda suka taimaka domin zuwan wannan program zuwa gare ku, da suka taimaka aka haɗa shiri ɗin insha Allah. Assalamu alaika ya Aba Abdullah wa alal arwahi allati hallat bi fina'ik. Alayka minni salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-laylu wan nahar. ولا جعله الله آخر الأحد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. To insha Allah muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala mu da masu kallon mu baki ɗaya ya tara mu a cikin lada na wannan ziyara, kuma ya sanya mu daga cikin mabiya na al-Imam al-Hussein salawatullahi wa salamu alaihi na gari. Insha Allah za mu sake komawa dai ga babban bakonmu domin ya dora mana daga inda muka tsaya. Gafata malam, gare ku.
Wato shi abin da nake so in yi ishara da nuni, shi mabiyi Imam Hussein alaihi salam yana da buƙatar kallon gaba.
Na. Tabbas.
Da gaba nan me zai biyo? Wannan ɗan ɗauko a kalmar rahoton da aka kawo.
Gaskiya.
Guri ne na mai wanki da guga, yana wa mutane wanki da guga saboda Allah albarkacin ziyarar Imam Hussein.
Na wanki, Sosai. Kaga yanzu wani zai ɗauka cewa ah to wannan wani abu ne kila ba wani mai girma ba kaza kaza.
Yawa.
Kila ya ce sai dai yana da kuɗi ya yi abinci ya yi kaza.
Yawa ne nukɗar da nake so in yi ishara shine abin da ya faɗa cewa nan gaba shi me a kwakwalwar shi.
Ka gani?
Shekara mai zuwa shine ya zo da wannan 10 ɗin.
Yana hango gaba. Gaskiya hangen nesa.
Da wannan la shi hangen nesan shi yana nuna ma damar yana raye, to yana ce ma mai kawo rahoton in ka zo nan to zaka ga ci gaba.
Gaskiya.
Me nake so in ce, shi kwakwalwar mabiyi Imam Hussein alaihi salam yana kallon nan gaba ne.
Tabbas.
Wannan kaga shi yanzu a wanki da guga shi lissafin shekaru masu zuwa yake yi.
Lissafin nan gaba Sosai ko ya zai iya ɗaura abubuwan ya ci gabatar.
Da kuma yana da yaƙini da tabbacin shekaru masu zuwa.
Insha Allah.
Wannan kaga ba iya magana bace, ba mujarradin ina so in ce fata bace, la wani abu ne da ya sani ma damar yana raye zai iya haƙƙaƙa shi. Mabiyi Imam Hussein alaihi salam dole ya zama yana karanta me zai auku nan gaba, kuma nan gaba ya mishi shiri.
Gaskiya.
Wannan yake nuna ba zai yi gaggawa ba, ma damar yana so ya haƙƙaƙa hadafin shi kuma da sura nan gaba, ya kalli nan gaba me zai je ya biyo. So yana da buƙatar lissafi mai kyau, lissafin da ya dace da waƙi'i da waƙi'i.
A nitse, a hankali a hankali.
A natsa a hankali.
Gaskiya.
Ɗaya daga cikin saƙon Imam Hussein alaihi salam shine karanta mustaqbal, me zai auku.
Gaskiya.
Me yake so mu me yasa muke juyayin Imam Hussein alaihi salam? Saboda mu ɗauki waɗannan darussa ɗin, mu yi koyi da shi.
Darussan gaskiya.
Ɗaya daga cikin abin da muke da buƙatar koyi a ayyukanmu, sawa'un ayyuka ne nawa na yau da kullum, sawa'un ayyuka ne na al'umma da mun haɗu za mu yi, muna da buƙatar mu lissafa nan gaba.
Dole.
Mu yi ma nan gaba lissafi, mu ɗaukar mishi mataki da surar da ta kyauta da dacewa, wanda yake nuna in muka yi irin wannan lissafin akwai matsaloli masu yawan gasken gaske wanda za mu magance Akwai abubuwa na ci gaba masu yawan gasken gaske wanda za mu iya menene haƙƙaƙa su a duniyan nan.
Gaskiya. Da za a magance su. Gaskiya sosai kuwa.
Wannan kuma wani abu ne da muna da buƙatuwa ya zuwa gare shi. Wannan wani abu ne musamman masoya Imam Hussein alaihi salam, wanda su ne duk cikar al'umman musulmi, muna da buƙatar ɗaukan wannan darasi kafin mu amfanar da wani irin waɗannan darussan. Mutum shine wanda zai fara amfana da su kafin ya zama ya amfanar da wani asu. Saboda haka in ya zama a rayuwarmu muna da lissafi mai kyau, wannan ne zai ba mu dama a cikin al'umma mu zo mu yi lissafi mai kyau ya iya haƙƙaƙa cin nasara. Wannan yasa ƙa'ida ko in ce wani take ko karin magana, faqidu shay La yu'ti.
La yu'ti. Gaskiya.
Duk mutumin da kaga ya bada abu yana da shi.
Yana da shi Gaskiya.
Wanda bai da abu to ba zai taɓa kawowa ba. Wanda bai da hangen nesa a rayuwar shi ta yau da kullum, bayan da za a yi a cikin al'umma ya kawo musu hangen nesa, ya yi lissafi mai kyau na wani abu da nan gaba muna da buƙatar mu shirya mishi.
Lissafi mai kyau ba zai taɓa. To gata malam, muna godiya sosai. Akwai saƙonni da su iso hannunmu, bari mu samu mu karanta daga ciki.
Akwai sako na Malama Fatima Zakariya, take cewa a miƙa min gaisuwa ta ga Imam Hussein salawatullahi wa salamu alaihi. To malama, insha Allah sakonki ya isa ga Imam alaihi salam. Sai wani yake cewa assalamu alaikum ya juyayi, a madadin iyalin Alhaji Zakariya na Sidi Muhammad Kano suna gaishe da malam, a miƙa min kuma gaisuwa ta ga Imam Hussein alaihi salam. To muna godiya sosai Alhaji Zakariya na Sidi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai sako na gaba yake cewa assalamu alaikum a malam ya juyayinmu, a miƙa min gaisuwa ta ga Imam, a miƙa min kuma gaisuwa ta ga dukkanin masu gabatar mana da wannan shirye-shirye, daga Narjis Zakariya daga Kano. Malama Narjis, ke ma muna godiya sosai da wannan sako naki, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai sako na gaba yake cewa assalamu alaikum daga Jawad Muhammad daga Kano, yake cewa Malam Judi, Allah ta'ala ya ƙara wa malam lafiya, muna godiya sosai. Sai sako na gaba yake cewa muna da buƙatar a miƙa mana gaisuwar mu wajen Imam Hussein da sauran sahabbansa, Allah ta'ala ya cika mana buri, ilahi ya rab. Sako daga Jawad Muhammad a halkar Ƙofar Waika Kano kenan. To muna godiya da waɗannan saƙonni naku, fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya amsa addu'o'inmu baki ɗaya, kuma ya amsa ziyarorinmu, ya sanya mu daga cikin mabiya na Imam Hussein salawatullahi wa salamu alaihi, waɗanda suke mabiya na gargari, mabiya na kirki. To insha Allah malam, minti 2 suka rage, wa mu sani ba, gashi kuma yau zai zama kusan rana ta ƙarshe kenan, ko wannan program shine na ƙarshe a daidai wannan lokaci da muke kawowa daga wannan harami mai albarka. To insha Allah zai zamto mun baku minti 2 ɗin domin a kammala mana.
Yau to Malam Shafi'u, a dunkule a gurguje ne me nake so in isar a waɗannan kwanakin duka. Na so in isar da cewa makarantar Imam Hussein alaihi salam ko kuma juyayin Imam Hussein alaihi salam makaranta ce. Makaranta ce da kuma al'ummar mu a yanzu ta fi kowace al'umma buƙata ya zuwa ga makaranta. Saboda wani abu ne da zai taimake mu a rayuwar mu ta yau da kullum, duniyar mu da lahirar mu.
Musamman a halin da muke ciki malam, abubuwa sun lalace.
A halin da muke ciki. Kuma kaga ko ina cewa kowa yana tsammanin fata na gaza, guri na kaza. La, muna da buƙatar wannan makarantar mu zo mu gwada. Musamman ma wani abu ne da mun yi ishara da nuni da cewa umarni da mai kyau ne da hani da mummuna. Ba wani ɗan adam ne doron ƙasa da yake rayuwa wanda baya son mai kyau.
Ko ina akwai.
Kuma ba wani Wanda baya kin mummuna.
wanda bai kin mummuna.
Allahumma illa sai in natijar mummuna shi take komawa ya zuwa gare shi. Muhimmi ne me nake so in ce shine muna da buƙatar mu karanci makarantar Imam Hussein alaihi salam da sura mai kyau. Wani abu ne da in muka yi riko da ita zai taimaka mana gurin inganta rayuwarmu, sawa'un rayuwarmu ta ɗaiɗaikun mutane, sawa'un rayuwarmu ta al'umma. Wanda yake nuna cewa idan mutum ya ga yana riko da Imam Hussein alaihi salam bai inganta rayuwar shi ba, yana da buƙatar ya sake lissafi na cewa ya ya karanci makarantar Imam Hussein alaihi salam ɗin nan. In ya karance ta a daidai, ina ba shi tabbaci ya jira warwarewar matsala, tabbas kada'an yana zuwa. Wannan insha Allahu da abin da zan takaita. So na roƙo Allah subhanahu wataala kurakuran da na yi Allah subhanahu wataala ya karkare. Abin da na faɗa taufiki ne daga Allah subhanahu wataala, alfarmar Imam Hussein alaihi salam. Allah ya karɓa mana dukan ibadunmu gabaki ɗaya.
Malam, muna godiya sosai, muna godiya. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To masu kallo, da wannan ne dai muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci, wanda kuma sai dai mu ba da haƙuri, wa an ce laifin daɗi ƙarewa. Daga wannan wuri mai albarka, na san masu kallo sun ji daɗin wannan shiri, musamman da muke kawo muku kai tsaye kuma daga wannan harami, wanda kukan turo sako na ziyarorinku a yi muku ziyara kai tsaye. To Allah ta'ala ya tara mu cikin ladan baki ɗaya, kuma ya sake maimaita mana na shekaru masu zuwa nan gaba insha Allah, ya zamto an yi tare da mu cikin aminci, kuma mu samu karɓuwan bukatu na ziyarorin, mu samu taufiki na ziyaran Imam Hussein salawatullahi wa salamu alaihi. To da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin a daidai wannan lokaci, sai idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu wasu shirye-shirye din na gaba, za mu kawo muku wasu maudu'o'in na daban. Da fatan za ku kasance da wannan tasha taku mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.